Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 27 ga watan Disamba miladiya 2020, da ta yi daidai da ranar 13 ga watan Jumada Ula. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 14 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, a wannan rana ta yau, ranar Lahadi 27 ga wannan wata da muke ciki na Disamba, ita ce ranar da aka tsaida domin gudanar da zaɓuɓɓuka na 'yan majalisar dokoki na ƙasar da kuma zaɓe karo na farko na wato shugabancin ƙasa. A yau ɗin nan da safe, a mazaɓa ta farko a nan babban birnin Yamai, a ma'aikatar magajin garin birnin Yamai, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya zo ya sabke wannan nauyi nasa na ɗan ƙasa, inda ya yi zaɓe, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Yau 'yan Nijar sun kafa babban tarihi a cikin rayuwar ƙasar nan. Yau ranar 27 ga watan Disamba miladiya ta 2020, ranar tarihin girka demokaradiyya mai kwari, inda shugaban ƙasa mai barin gado zai yi zaɓe domin wani sabon shugaban ƙasa ya maye gurbinsa. Wannan nasara da Nijar ta samu, ta same ta ne bayan jan ƙoƙari da kuma jajircewar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya yi don kasancewar wannan rana ta yau. Wannan kuma shine karo na farko kenan da Alhaji Muhammadu Isufu ba zai yi takara ba ta neman shugabancin ƙasa tsawon shekaru 30 da ƙasar mu Nijar ta soma demokaradiyya. Wannan niyya ta shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu kyaukyawan misali ne da kuma ingantattar demokaradiyya abin koyi ga sauran ƙasashe. Haka ne yasa bayan ya yi zaɓe, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce:
Il y a 2 semaines,
Yau da mako 2 kenan da suka shuɗe, mun yi zaɓen wakilan ƙananan hukumomi. Yau kuma gashi a wannan rana ta Lahadi mun dawo domin gudanar da zaɓe na shugabancin ƙasa da kuma na 'yan majalisar dokoki. Wannan shine karo na farko a cikin shekaru 30 da ƙasarmu ke cikin tafarkin dimokuraɗiyya inda ba zan yi takara ba ta neman shugabancin ƙasa. Saboda shi wannan rana take da muhimmancin gaske gare ni a yau. Muhimmancinta ya fi ƙarfi ma zuwa ga ƙasar Nijar baki ɗayanta. Saboda shine karo na farko da ƙasarmu Nijar za ta samu shugaban ƙasa mai barin gado wanda zai miƙa sandar mulki ga magadinsa. Ina fatan cewa wannan ya zamo tushen alheri ga ƙasarmu, tushen girkuwar demokaradiyya da kuma mulkin karɓa-karɓa tsakankanin 'yan siyasa. Ina fatan hakan zai ƙara ma Nijar daraja da kuma mukami don ta zamo abin koyi ga ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ina fatan za a yi shi wannan zaɓe lamu lafiya a duk faɗin ƙasar nan cikin haske, gaskiya da kuma adalci. Ina ganin cewa hukumar zaɓe mai 'yancin kanta ta CENI ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace akan haka. Don haka a yau ina jinjina mata. Ina kuma ba ta dukkanin goyon bayana da kuma girmamawa. Haka kuma ina jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan baki ɗaya waɗanda suka ba da himma sosai da rayuwarsu da lokacinsu domin kare ƙasar nan da kuma tsare ta saboda a samu a yi shi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ci gaba da cewa ƙasar mu Nijar dai a yau ta kasance zakaran gwaji na musamman a cikin sha'anin siyasa ta demokuraɗiyya a duniya. Saboda ƙwarewar al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya a sha'anin demokuraɗiyya da kuma siyasa, da kuma irin babban gurin da 'yan ƙasar Nijar suka saka a zuciyarsu na kawo sauyi a zamanance akan tahiyar siyasar ƙasar nan baki ɗayanta, da kuma gurin kakkaɓe duk wani ƙabilanci a cikin siyasar ƙasar nan, da gurin yin siyasa akan tsari da kuma aiki da jadawali na ci gaban ƙasa, amma ba akan bambance-bambance ba tsakanin mutum da mutum. Wannan sauyi babban ci gaba ne da ƙasar mu Nijar ta samu, kasancewar 'yan ƙasa sun fahimci haka, saboda 'yan ƙasa su ne jigo, su ne madugu uban tahiya a game da wannan tafarkin siyasa a zamanance da muke so mu girka a ƙasar nan. Saboda haka ina sara ma al'ummar Nijar a wannan rana ta yau game da ɗiyaucinsu da kuma sanin ya kamata da kuma lattijancin da suka nuna a cikin sha'anin wannan siyasa.
Gabaki ɗayanta.
Dans les mœurs politiques,
Wannan shine ra'ayina da nake so in isar muku. Ra'ayina na farin ciki a wannan rana ta yau, ra'ayina na murna da kuma fatan alheri ga ƙasar nan tamu ta Nijar, da fatan waɗannan zaɓuɓɓuka za su kasancewa zaɓuɓɓuka na alheri waɗanda ta hanyar su wanda duk zai samu jagorancin ƙasar nan, kowane ne shi, to nasarar da ya samu ya riƙe da cewa ba tashi bace shi kaɗai, nasara ce ta 'yan ƙasar Nijar baki.
Et quel que soit le vainqueur, la victoire appartiendra au peuple nigérien.
A ƙarshe mu sanar da ku cewa a yau da safe a wannan mazaɓa ta farko inda shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya yi zaɓe, an samu halartar masu sa ido kan yiwuwar zaɓe da suka fito daga ƙasashen waje da ma nan cikin gida Nijar. Malam Muhammadu Yakubu shine shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar tarayyar Najeriya, wato INEC, kuma yana ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin sa ido da suka zo a Nijar a albarkacin wannan zaɓe na yau.
Dama kafin ranar zaɓen, shi shugaban hukumar zaɓe ta Nijeriya kawo mana ziyara Abuja, mun tattauna da shi. Da muka iso kuma an kira mu aka yi mana bayani dalla-dalla bisa tsare-tsaren da ita hukumar zaɓe ta yi na wannan zaɓe. Kama ya zuwa yanzu, duk yadda ta tsara zaɓen nan haka muka gan shi ke tafiya a zahiri. Ba kuma nan ciki mai ba, jiya na yi tattaki zuwa birnin Gaware, daga nan na wuce har birnin Dosso, kuma can ɗin ma labarin ɗaya ne. Da safe yau da muka tashi sai muka tafi ɗaya daga cikin rumfunan zaɓe da ke makarantar da ake kira Lycée Terminus. Muga yadda aka fara zaɓen, gashi kuma mun zo nan kuma za mu zaga. To kuma labarin da muke samu daga sassa daban-daban na jamhuriyar Niger, a duk labarin ɗaya ne. Fatan da muke shine Allah Ubangiji ya sa a wannan zaɓe a kuma kammala shi lafiya kamar yadda aka fara lafiya. Wanda kuma ya samu mulkin, Allah ya riƙe amanan talakawan Nijar. Abin da zan ce kenan.
Daga nasa ɓangare, tsohon shugaban ƙasar Mali na wucin gadi, cewa da Dioncounda Traoré, shine shugaban 'yan sa ido na ƙasashen Sensat, inda a wannan rana ta yau bayan da shugaban ƙasa ya yi zaɓe, Dioncounda Traoré, tsohon shugaban wucin gadi na ƙasar Mali, ya yi jinjina sosai da kuma yabo zuwa ga shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou game da wannan niyya tasa ta rashin shiga takara na wannan zaɓe na neman shugabancin ƙasa, inda ya ce wannan wata dama ce da shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya ba Nijar da al'ummarta ta samun kyakkyawar demokaradiyya da tatta mai ƙwari wacce za ta taimakawa sosai wajen ɗabbaka cigaban ƙasar nan ta fannoni daban-daban. To kamar haka ne kuma wato wasu daga cikin kusoshi na ma'aikatu na ƙasa na gwamnati su ma sun zo sun yi zaɓe a yau ɗin nan da safe a wannan mazaɓa ta farko. Mun yi amfani da wannan dama inda muka tuntuɓi ɗaya daga cikin wato wakilai na hukumar zaɓe ta CENI akan yadda aka samu tsara shi wannan zaɓen da kuma labarin da suke da shi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Kamar haka ne yadda shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya yi wannan zaɓe. To kamar haka ne a duk sassa daban-daban na ƙasar nan ta Nijar. 'Yan ƙasa kimanin miliyan 7 da mutum 148,166 suka fito a ruhunan zaɓe guda 27,977 domin zaɓe karo na farko na shugabancin ƙasa da kuma waɗanda za su wakilce su a majalisar dokokin ƙasa. Kawo yanzu komi na tafiya daidai, in shi Wada Nafi'u, shugaban sashen buga raskwana a hukumar CENI.
Tun shekaran jiya muka yi kira ga duka wakilanmu wanda suke gunduma-gunduma, muka ce kaya na zaɓe da aka kai su bincika su gani. Muna da runhar zaɓe 25,977, kuma duka mun yi kira wannan runhunan zaɓe don cewa sun buɗa. A yanzu dai babu wata matsalar da aka gaya mana bisa kan wata runhar zaɓe wadda bata buɗa ba. A yanzu dai yanda lokacin da nake muku magana babu matsala ko guda. Kayan zaɓe duk suna a runhunan zaɓe, kuma runhunan zaɓe sun buɗa, kuma muna ta samun kira da hotuna inda duka 'yan ƙasar Nijar sun huto sahihi sahihi, mutane da yawa muna ganin hotuna, tunda mutane wasu suna cewa sun jima ma ba su gani ba irin wannan hutowar ta irin wannan zaɓen. Kenan sai mu ce Allah sa duk wanda ya huto ya koma gidan shi lahiya, a yi zaɓe lami lahiya.
Waɗanda suka yi zaɓe a yau ɗin nan da safe a wannan mazaɓa ta farko Sun haɗa ne da shugaban majalisar dokokin ƙasa Usaini Tinni da ministan tsaron ƙasa Farfesa Isufu Katambe da wasu daga cikin difitoti da mambobin gwamnati da Sanusi Tambari Jackou.
Mu dai mun gode ma Allah da muka ga rana ta yau. Mun gode ma Allah da muka ga mutane da yawa sun hito da bubu suna son su yi zaɓe. Wanga abu yana da kyau. Wanga abu yana gwada Nigerian kenan sun wato ƙarfafa zaɓe, sun ƙarfafa demokrasiya, sun ƙarfafa wato abin da ake yi domin a samu wato shugabannin ƙasa da shugaban ƙasa da dipitoci waɗanda za su jan ragama ƙasa da kyau. Allah shi ba mu babban alheri wanda a cikin wannan abu duka, kuma Allah ya ba mu zama lahiya mu duka Nijar. Allah ya sa mu gane mu juna, Allah ya sa zamanto demokrasi mu ta zamanto ta zama lahiya ce ba ta rikici ba.
Wannan zaɓe dai ya samu halartar ɗimbin 'yan jarida da suka zo daga ƙasashen waje na Afirka da kuma na Turai. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi daban-daban na sa ido na gida Nijar da kuma na ƙetare, inda a shekarar bana hukumar CENI ba ta yi bambanci ba tsakanin wannan ko wancan.
Tun da fari CENI ya ɗauki mataki da mu da muna cikin Nijar da waɗansu da suka zo da ƙasar waje, mun yi taro so da yawa kuma mun shirye-shirye abin duk mu hanyar mu guda. Da ne ana yin bambancin nan, amma yau duk kayan da an ba mu na aiki an ba mu kaman su.
A ƙarshe ku riƙe da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa mai 'yancin kanta CENI a cikin kwanaki 5 kacal ne za ta ba da sakamakon wannan zaɓe. Daga bisani ta tura shi zuwa ga babbar kotun tsarin mulkin ƙasa domin binciken ingancinsa da kuma tabbatar da shi bayan kwanaki 15. Dangance da shi wannan zaɓe dai, mu sanar da ku cewa akwai tawagogi waɗanda ofishin ORTN Télé Sahel ta tura domin zagayawa a nan babban birnin Yamai. A unguwanni waɗanda suke gefen birnin Yamai, Baro Arzika da tawagarsa sun samu leƙo muna yadda zaɓen ya wakana, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A kimanin ƙarfe 12 saura kwata ne muka isa Ekol Losa Gungu ta ɗaya, inda aka buɗe rumfunan zaɓe huɗu. A jimirce babu wata babban matsala saboda an kai kayan aiki, jami'an zaɓe na nan da jami'an tsaro. Sai dai a ƙarfe 9 ne na safe aka buɗe rumfunan zaɓen, kwatankwacin latti na awa 1 kenan. Jama'a kuma alhamdulillahi a unguwar ta Losa Gungu suna zuwa domin kada ƙuri'arsu. Haka zalika a makarantar firamare ta Kwasai Gaba Gura da muka isa, shugaban ɗaya daga cikin rumfunan zaɓe huɗu da ke akwai a cikin makarantar ya shaida cewa su ma sun buɗe rumfunan zaɓen ne a ƙarfe 9 na safe. Dukkan jami'an zaɓen sun hallara, wasu daga cikin jam'iyyun siyasa ko 'yan takara sun aika da wakilansu a wurin, ga jami'an tsaro domin tabbatar da kwanciyar hankali. Sai dai shugaban rumfar zaɓen mai lamba 178 ya ce takardar buga rahoton zaɓe da ake kira PV a taƙaice kaɗai ce suke da 'yan matsala a kanta. Sun kuma shaida ma wakilin hukumar zaɓe CENI, wanda ya tabbatar musu da cewa za a gyara matsalar. Jama'a talakawa daga nasu ɓangare na nuna farin cikinsu da Allah ya ba su wannan dama ta zaɓen wakilansu a majalisar dokoki da kuma shugaban ƙasa.
Wanda raina yana so na zo in zaba, Allah ya ba mai rabo sa'a. A yi adalci, waɗanda sun ka samu su yi adalci, su riƙe Niger da mutane duka da gaba ɗaya da zuciya guda.
Mun dai ci gaba da zagaya unguwannin kewaye-kewayen birnin na Yamai. A ƙarfe 1:15 ne muka isa rumfar zaɓe mai lamba 91 ta DM Yowe da ke unguwar Nordire Harobanda bisa hanyar Torodi. A nan ma babu wata matsala, jami'an zaɓe da jami'an tsaro da kayan zaɓe duk an kai, sai dai tururin jama'a ne babu. Wannan kuwa saboda sabuwar unguwa ce wadda ba ta da cunkoson jama'a. A jimilce abin da na lura da shi shine ba 'yan takara duka ko jam'iyyun siyasa masu 'yan takara a zaɓen 'yan majalisar dokoki ba ne ke da wakilai a cikin rumfunan zaɓe, domin a rumfunan zaɓen da muka ziyarta wakilan 'yan takaran ba su wuce 6 zuwa 9 ba a cikin kowace rumfa, alhali a zaɓen shugaban ƙasa kawai ana da 'yan takara 29.
To madalla, idan Allah maɗaukin sarki ya sa an kammala waɗannan zaɓuɓɓuka har aka zo ƙarshe aka zaɓi shugaban ƙasa wanda kuma zai zo ya girka gwamnati a soma aiki gadan-gadan na ci gaban ƙasa. Ko mi 'yan ƙasa suke jira ga sabon shugaban ƙasa mai zuwa, wane guri suke da shi, me suke so a gyara musu, waɗanne irin buƙatu suke da su? Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Saude Hassan ta haɗa mana a kai.
Haɗin kan 'yan ƙasa, kiwon lahiya musamman a wannan lokaci da ake fama da yaƙi da cutar COVID-19, ilimi mai zurfi nagartacce da kula da tsaro a dukkanin ƙasar nan ta Nijar da iyakokinta su ne ire-iren matsalolin da al'umma ke fatan samun shugaban da zai shahe musu su. A ta dalilin haka muka zagaya a wasu runhunan zaɓe a zaɓuɓɓukan da ake gudanarwa na majalisar dokoki da na zaɓen shugaban ƙasa. A ga kuma ra'ayin wasu 'yan ƙasa kamar haka.
Shugaba adali mai aiki, kuma na san shi yana zai aiki, zai tausaya ma kasan mu ƙwarai, yana son kasan mu, zai sa kasan mu ta ƙara bunƙasa, ta ƙara albarka, Allah yarda.
Muna roko ga Allah dai da fari ya doka muna na kirki na gari wanda yake son kwanciyar hankali cikin ƙasa, ai tattara 'yan ƙasa duka su zama dai. Allah ya sa mu samu wannan.
Ina fatan Allah shugaban ƙasar da za mu samu ya zama mai jin kukan talakawa ne, wanda zai mu aiki tukuru inda ake cewa.
Allah bani wannan akwai taushe gare shi, kuma Allah ba mu wannan yana so l'école, kuma yana so dispensaire, yana so kowa ya samu lafiya, kuma abinci. Allah kawo wannan yana taimake mutane mu, kuma Allah kawo wannan yana so addini cikin Niger, kuma kasan mu na addini na. Député mu don Allah da Annabi sun ta assemblée su diba kukan talkawa, kar ka ba su ce misi wani ka ibote talka su kukan shi wani duka député don Allah da Annabi su diba taushen talkawa, saboda suna mu sun taiwa saboda talkawa, don kamata a diba kukan talkawa kuma cikin kasa tun da député bai yi ƙoƙari ba, banza na.
Muna son shugaban ƙasa da za mu samu kwanciyar hankali, talaka ya samu kwanciyar hankali, talaka ya samu jin daɗi, shi muke so.
Mu samu shugaban kasa wanda yana jin tausayin Nijar duka, yana haɗe kanuwan Nijar, yana hana tashin hankali ko ina, kuma yana jin tausayin talakawa.
Muna fatan Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda zai kawo alheri cikin ƙasa da kwanciyar hankali, wanda kuma zai sa ƙasa ga ta ci gaba. Shine muke so, muke fatan Allah duk wanda Allah ya ba, Allah ya sa shine zababben shugaban ƙasa na gari wanda zai kawo alheri cikin ƙasa.
Mu ma a nan sai mu ce Allah ya karɓi du'a'i.
Yanzu kuma sai mu ji irin yadda wannan zaɓe ya wakana a cikin jihohi daban-daban na ƙasar nan ta bakin abokan aikinmu daga jihohi da suka aiko muna waɗannan rahotanni.
A nan cikin jihar Damagaram yau da safe wajen misalin ƙarfe 8 ne biro da ke babban ofishin ma'aikatar nan da ke kula da raya al'adu da ake kira da suna Maison de Jean Abdulsalam Adam, wannan biro ya buɗe kofofinsa, inda kuma babban magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram Malam Haru Mamman tare da shugaban babban da'irar birnin Damagaram bugo da ƙari mayor wato Dr. Bashir Sabo da kuma shika-shikai na huskar jami'an tsaro gabaki ɗaya suka je suka cika cikakken 'yancin suna 'yan ƙasa. Zaben da ya gudana a wannan mazaɓa cikin salim alum da fahimtar juna. Daga nashi wajen shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen Damagaram mai shari'a wato Shebu Musa ya nuna jin daɗin shi da kuma tabbatar ma al'umma cewar sun ɗauki dukkan ƙwararren matakan da ya kamata don waɗannan zaɓuɓɓuka su tafi tamkar yadda ya kamata cikin ƙa'idodi da kuma kwanciyar hankali. Daga nasu wajen al'ummar Damagaram da kewaye inda muka zagaya cikin mazaɓu daban-daban nan ma alhamdulillahi inda muka ga tubarkalla tururuwar jama'a na ci gaba da fitowa, musamman ma ɗiya mata da kuma matasa, haka magidanta ba a bar su ba a baya, sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Na mu yau ranar sallah ce a gare mu, tunda yau mun gode ma Allah Muhammad Isu ya shekara 10 ba a taɓa bai a cikin histoire kin Niger. Mutum ya yi shekara 10 kuma bai yi mandan ya sake iko ba, ya ce zai ba wani lidai. Shine yau babbar rana ce a gare mu ta farin ciki.
Mun gode a Allah yau sahiyar Ladi da mutane sun fito da fifi za su zaɓi abin da suke so wanda zai kula musu da aikin ƙasa.
Mu sanar da ku a ƙarshe wannan zaɓe na 'yan majalisar dokoki da kuma na shugaban ƙasa ya tattara al'umma masu zaɓe kimanin mutum 1,516,603, sannan akwai biro wato mazaɓu daban-daban kimanin 5,258, sannan kuma akwai komin kimanin 55 a cikin wato wannan jiha ta Damagaram. Sannan a huskar abin da ya shafi 'yan majalisar dokoki su kuma.
Wato mutum 33 ne ake nema su zama wannan 'yan majalisa.
A tun da sassahe ne aka buɗe mazaɓu a nan Maraɗi, inda jama'a maza da mata suka fito da fifi domin gudanar da nasu zaɓen. Haka ne cika 'yancinsu na ɗan ƙasa. An gudanar da waɗannan zaɓuɓɓukan ne a tsanake, babu wata matsala wadda za ta iya kawo cikas a game da tafiyar da wannan zaɓen.
Wanga zaɓe gaskiya ya bambanta da wasu ƙungiyar zaɓuɓɓuka, saboda nan Maraɗi mata sun yi yawan fitowa. Eh, gaskiya akwai kwanciyar hankali, babu wani abu, ko ba polisi da gendarme, ba abin da zai faruwa.
Mu dai na jihar Maradi, da izinin Allah muna fatan wannan zaɓe a yi shi lahiya, kare lahiya. Mun hito kwanmu da kwarkwatan, matanmu da mazan mu hito mai wannan zaɓe. Muna sa Allah Ubangiji zaɓen mai adalci.
Ni dai na gani wanga yanayi na zaɓe dai ya yi kyau. Mata daman mu ne ya kamata mu hiddo 'yancin kanmu cikin ƙasa, mu yi abin da ya kamata. Ga yanan wajen mata da an yi, Allah Ubangiji ya zaɓi mu abin da ya zama mafi alkhairi. Alhamdulillah, ba tashi hankali, ba kwaramniya, ba komi. Neman ƙasa 'yancin kanmu da kanmu. Allah dai Ubangiji ya zaɓa mu abin da ya zama alkhairi, shugaba mai adalci.
Gulbi shugaban musamman na tawagar jagorancin birnin Maradi Ibrahim Miko ya gudanar da nashi zaɓen, inda shi ma ya bayyana tashi gamsuwa a game da matakan da aka ɗauka ta yadda za a gudanar da waɗannan zaɓuɓɓukan a cikin kwanciyar hankali da lumana.
A nan jihar Tilaberi, kamar a sauran jihohin ƙasar mu, a ranar yau Lahadi ne aka gudanar da zaɓen zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasa da na zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar mu. Haka da dama daga cikin rukunan zaɓe da ke nan Tilaberi sun buɗe cikin lokaci, a yayin da da dama daga cikinsu kuma sun sa ɗan latti kayan a ce sun buɗa. Haka sama da ƙarfe 8 ne na safiyar yau Lahadin shi gwamnan jihar Tilaberi Ibrahim Tijjani Kacalla ya gudanar da nashi zaɓuɓɓuka guda biyu. Daga bisani sai gwamnan jihar Tilaberi Ibrahim Tijjani Kacalla ya ziyarci wasu rumfunan zaɓe don ya gane ma idon shi ko cikin wani yanayi ne ake gudanar da wa'annan zaɓuɓɓuka guda biyu na zagaye na farko na shugaban zaɓen ƙasa, sannan kuma da na zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar mu. Kome na tayya sannan hankali, babu wani matsala da aka gano. Masu zaɓe suna gudanar da zaɓen su salim alim kamar yadda su da kansu suka furta cewa.
Da an ka fara tun ƙarfe 8 mutane suna ta tahowa, har yanzu ga sunan suna nan tahi. Wata lahiya launa yanzu ba mu ga matsala ko guda nan ga.
Alhamdulillah, mun gani yayi, saboda da sayin nan mutane sun zo da yawa suna vote, babu wani matsala ciki. Yayi, yayi, mun gode, in Allah yadda kuma yana ci gaba.
Mu nan Sakwara vote bai da problem. Kowa sai saya nan zabe babu matsala, in Allah yarda kuma ba yi matsala.
Alƙaluma na ƙididdige cewar dai a nan jihar Tilaberi masu zaɓe 1,510,297 ne wa'anda ke rubuce a cikin girgamkin zaɓe, wa'anda kuma suka gudanar da zaɓe a rumfunan zaɓe daban-daban daban har su guda wato 4,358 da ke a cikin ƙananan hukumomi 45 na nan jihar Tilaberi.
A sanyin sahiyar Lahadin nan ne 27 ga watan Disamban nan da muke ciki na shekara 2020, sabon magatakardan gwamnan jihar Tawa Ibrahim Miko tare da babbar tawagar da ke dafa mishi baya, hukumomi na bariki da na gargajiya, mambobin hukumar nan ta ƙasa mai kula da sha'anin zaɓe cewa da CENI, da kuma babbar hukumar nan mai kula da cin hanci da rashawa da ake ce ma HALCIA, sun ka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce daban-daban a wuraren da ake gudanar da wannan zaɓen. Ziyara ta farko ta kasance a Lise a gaba ta nan Tawa, inda ma magatakarda na gwamnan jihar Tawa Ibrahim Miko ya yi zaɓen shi a runhuwar zaɓe mai lamba 34. Lalle kam haka take, zaɓe dai yana gudana yadda ake son shi domin ya faranta ma CENI da HALCIA da magabata da al'ummar jihar Tawa gaba ɗaya rai, saboda ana ci gaba da yin shi cikin tsanaki da fahimtar juna. Jama'a kuma sun hito sosai yadda ake so, kwansu da kwalkwatar su cikin walwala da jin daɗi da annashuwa. Faɗin jihar Tawa dai mutum 1,440,085 ne masu zaɓe. Akwai mazaɓu waɗanda an ka kakkasa su 5,095, kuma an kakkasa su ne gundumomi 12 da komin Guda 44. A ƙarshe sai dai mu shaida muku da cewa hukumomi na jihar Tawa da ma'aikatan hukumar nan ta ƙasa mai kula da sha'anin zaɓe cewa da CENI da kuma hukumar nan ta ƙasa mai kula da cin hanci da rashawa da ake ce HALCIA sun yi fatan waɗannan zaɓuɓɓuka da na 'yan majalisar dokoki da na shugaban ƙasa zagaye na ɗaya da na biyu a yi su cikin kwanciyar hankali da kyakkyawan haske. An magabata kuma sun yaba sosai matakan da an ka ɗauka don kariya da wannan alloba ta COVID-19.
Da farko dai ina yi ma Allah godiya da ya gwada mana wannan rana mai muhimmanci da ƙasarmu, tun da ke rana ce wadda 'yan ƙasa za su zaɓi shugabannin ƙasarsu, shugaban ƙasarsu za su zaɓi dafitotinsu domin su yi aiki ma 'yan ƙasa shekara 5 masu zuwa. Wannan dama da Allah ya ba mu, muna mai godiya, kuma muna ma dukkan al'umma godiya da suka fito da fifi. Kun gani yadda jama'a suke tururuwa bakin rumfunan zaɓe domin su yi amfani da wannan dama su yi zaɓen shugabanninsu. Wannan yana nuna al'umma tana tare da CENI domin yin aikin nan cikin tsanaki. Abin da nake so kuma in ƙara faɗi shine, kun san matsalar tsaro ita ce babban dizon matsala a jihar Diffa. A halin da ake ciki, duk da ke akwai matsalar tsaro tun farko wancan zaɓe da aka yi, yanzu an ɗauki matakai da yawa wanda suka ba da damar duk inda ba a samu aka yi zaɓe ba farko, yanzu ana cikin yi. A halin da ake ciki dai babu wani matsala wanda za a ce ta tsone ido. Kenan muna ma Allah godiya, muna ma jami'an tsaro da al'umma duka da suka ba da goyon baya domin a yi zaɓe cikin tsanaki. Ko ina an buɗe runhunan zaɓe, da Angurti da aka samu matsalar rashin fahimtar juna, da kamar Tumur da aka samu matsalar tsaro, da kuma wasu 'yan garuruwa wanda matsalar tsaro ta sa ba a buɗe ba runhunan zaɓe. A halin yanzu dukkan runhunan zaɓe sun buɗe a wannan garuruwa, ana cikin yin zaɓe cikin tsanaki.
Abin da na gani dai daga safe zuwa yanzu, sai mu ce alhamdulillah, komai yana tafiya daidai, babu wani matsala. Ba mu ga wani abin da ba daidai ba. Da da mata duk sun hito, kuma yanzu ma haka suna zuwa. Kenan sai mu ce alhamdulillah, tunda babu wani fitina duka. Dama kwanciyar hankali ake nema, kuma ana zaɓe yana tafiya da hankali a hankali cikin kwanciyar hankali ba tare da fitina ba.
Mun ji daɗin zaɓe da ake yi, babu tashin hankali. Kuma ina kira ga 'yan Nijar, don Allah don Annabi, kar wani abu ya sa hankalin jama'a ya tashi a yi wani rikici. Kowa ya kwantar da hankalin shi, a yi zaɓe tsakani da Allah da Annabi. Kuma wanda ya samu, Allah Ubangiji ya kama mushi iko, kuma kowa zai bi shi. Kuma wanda bai samu ba ya yi haƙuri. Mutane sun ta fito sun yi zaɓe, babu wani matsala komi a cikin zaɓe.
Mun yi shi lafiya lau, zaɓe kuma ya zo a daidai, kuma jama'a gaskiya sun huto, tunda ya yi zaɓen da aka yi na fari ma. Jama'a sun huto kuma mun yi zaɓe. Ba muskilan komi, fatan mu abin da muka zaɓa a fuddo mana shi, kuma muna ma jama'a godiya. Allah ya zaɓa mana shugaba na gari wanda zai ceci ƙasanmu.
Zaɓe dai mutane sun fito, a kuma yanzu maraicen nan ma ne suka fara fitowa. Yanzu kana gani ma duk sun rarrage ko ina, babu matsala ko ɗaya a yanzu dai kai an yi shiri mai kyau.
Tare da rakiyar babbar jami'a ta jiha ta wannan babbar ƙungiya ta zaɓe mai zaman kanta CENI kenan, Madan Aishatu Garba, da kuma makarbansa na hukuma da na tsaro, magatakarda na jihar Dosso, Malam Asmanu Amadu, ya kasance a ƙarfe 8 daidai a wannan runhar zaɓe mai lamba 074 wadda cike cikin gidan raya al'adu Garba Loga domin ya kaddamar da a hukumce wannan zaɓuɓɓuka na 'yan majalisa da kuma na shugaban ƙasa karo na fari. Wannan dai jiha ta Doso tana kunshe da ruhunan zaɓe 3,178, inda al'umma 898,794 za su gudanar da zaɓe. A nan magatakarda na jihar Dosso ya yi tsokaci kamar haka.
Mutane sun fara, sun zo sun fara vote ɗinsu. To gaskiya a yanzu dai ba mu ga wani abun tada hankali ba.
Alhamdulillah, kuma ya zo daidai paske abun ga kayan aiki na zaɓen duk an kawo su. Kuma abin da ake faɗi farin rai shine bavette da aka kawo da gel don ai kariya da zuwa ga cutar nan ta COVID.
A cikin barikin Doso wadda ke kumshe da ruhunan zaɓe 107 kuma da mutane da za su yi zaɓe guda 41,095.
Da kuma labaru da suka zo mana daga wasu gundumomi, alhamdulillahi, wannan zaɓe na 'yan majalisa da na shugaban ƙasa karo na fari suna gudana kamar yadda ya kamata.
Alhamdulillah, nan dai kai har bisa ga yanzu dai mun samu wata matsala ba dai. Kuma kuna gani dai, kun gani ku da kanku ga zaɓen nan, jama'a tabarkalla, alhamdulillah. Yanzu dai kai har bisa ga yanzu dai, alhamdulillah, ba wata matsala.
To, ra'ayina dai shine na zo na yi zaɓe biro lamba ta 8. Kuma na zo abin ya ɗauka mini lokaci tunda na iske mutane. Tun wajen ƙarfe 9 ne zo mai, amma na yi tsammanin ina cikin na gaba mai sai iske mutane, ina ganin kowane zo na kai na iske mutum cikin jeri, ina ganin mutum wajen 20 na gaba gare ni. A ra'ayina har ni ƙare zaɓe ni ban ga wani cikas ba cikin wannan abin. Wannan ra'ayina ne, kuma Allah shaida gani da abin da gani ban ga wani cikas ba cikin wannan zaɓen.
Mu tuna muku da cewar magatakarda na jihar Dosso Asmanu Amadu, a dangance da gani da ido da yake yi na wannan zaɓuɓɓuka na 'yan majalisar dokoki da aka haɗa da na shugaban ƙasa karo na fari na shekara ta 2020 2021, ya kasance a garin birnin Lakoyo, ƙaramar barikin Matankari, domin ya yi zaɓensa cikin tsanaki da kwanciyar hankali.
Wannan rana ta Lahadi babbar rana ce da 'yan ƙasa za su yi zaɓen shugaban ƙasa a jimilce da na wakilansu da za su kasance a zauren majalisar dokoki ta ƙasa. A nan Agadas dai rumfunan zaɓe sun buɗa ne a ƙarfe 8 daidai. Masu zaɓen sun fito da fifi domin cika aikinsu a 'yan ƙasa.
Muna farin ciki tunda duk abin da aka ce za a yi shi cikin lahiya, ana ganin za a yi shi cikin lahiya, shine farin ciki. Kuma alhamdulillahi, abin da mutane suke tamaha da farin ba shi ba ne, saboda yanzu gashi nan ko ina ana yi hankali kwance.
Ga muna mun halatta wajen zaɓe, mun fito mu cika mu ka'idodinmu na 'yan ƙasa. Mun zo ga zaɓe, ga shi lafiya, ana shi lafiya. Allah zaban mana shugaba adali. Duk wanda bai zo ba, Allah ba shi ikon zo ya yi. Alhamdulillah, an sai ni mun sa Allah saka musu da alheri, suna aikin su ya kamata.
Farin cikin mu, Allah Ubangiji ya ba mu adali mai riƙon gaskiya. Shine farin cikin mu, wanda za a shin kukan talakawan shi, da abin da ya faru ya saurara da talakawan shi in suka kai mishi kuka.
Game da matakan da aka ɗauka na kyautata tsarin wannan zaɓen a nan yankin Agadas, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Agadas, lalle shugaban nata ya ce sun kai duka abin da ya cancanta na ganin an yi wannan zaɓen.
Shi dai harkar zaɓe, abin da yake ciki a ce wannan runwa ta mazaɓa tana da kayan aiki. Mun kewaya mun gani duka wannan runwa na zaɓe wanda muka je dai wajen su suna da kayan aikinsu isasshe. Wannan wanda suke cikin runhunan zaɓe sun sani da ake yi. Sai in ce alhamdulillahi, a yanzu dai zancen da nake muku ba a so ba aka faɗi mana wata matsala wadda take za ta hana marunhar zaɓe ta yi aikinta.
Wato yankin Agadas na da masu zaɓe 256,387 waɗanda aka kalkasa a cikin runhunan zaɓe 1,007. Gwamnan jihar Agadas Sadu Soloke ya isa a rumfar zaɓe mai lamba 118 da ke a CS ta Gama, inda ya kaddamar da soma wannan zaɓen na 'yan majalisa a jimilce da neman kujerar shugabancin ƙasa. Gwamnan jiha tare da rakiyar wakiliyar délégation spéciale da'irar garin Agadas da ya martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya ja hankalin jama'a masu zaɓe na ganin an yi wannan zaɓen a cikin tsanaki.
Muna kira ga talakawa 'yan ƙasa da kowa ya fito cikin lahiya da kwanciyar hankali na wannan da za a yi. Muna kira ga al'umma gaba ɗaya na a yi shi cikin kwanciyar hankali da ruwan sanyi. Wannan aiki da muke yi na ƙasarmu ne duk gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu rabo sa'a kuma ya ba mu shugaban ƙasa wanda za ya tallafa ma 'yan Nijar duk gaba ɗaya.
Bayan haka gwamnan jihar Agadez ya je takanas a rumfunan zaɓe na Ecole Mai Addu'a akan hanyar Tawa da kuma Ecole Centre ta Ibrahim Umaru da kuma wato ta duka mana ta ɗaya domin gani ma ido yadda wannan zaɓen ke gudana. Sadu Soloke ya yaba ma kuma zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Agadas game da yadda ta tsara wannan zaɓen, kuma zaɓen na gudana a cikin kyakkyawan halaye ne, jama'a suna fitowa da fifi domin cika aikinsu na 'yan ƙasa.
Ɗazu-ɗazun nan da yamma dai bayan sallar magariba ne aka soma rufe waɗansu daga cikin runhunonin zaɓe.
A wannan rana ta yau ɗin nan zaɓen ya gudana yadda ake buƙata cikin kwanciyar hankali, kamar yadda Malam Muhammad Namadi Sambo, shugaban tawagar sa ido na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS cewa da CEDEAO, ya bayyana bayan sun kammala rangadin nasu kamar haka.
Muna ta zagayawa tun da safe wajen 7:30, kuma alhamdulillah mun je wurare da yawa. Kowa abubuwan zaɓe an riga an kai ko'ina, kuma mutane suna zuwa suna yin zaɓe. Abu wanda na lura da shi shine mata da yawa sun fito suna zaɓe, kuma akwai wakilan parties duk suna nan a wurin da ake zaɓen nan, kuma ana yin zaɓen nan bisa yadda ka'idojin da aka yi. Mutane suna shiga layi, ana shiga ɗaya da ɗaya, ana ta zaɓe. Allah Ubangiji ya sa yin alheri, Allah ya ba da sa'a, masha Allah.
Tuma da masu kallon mu da sauraron mu, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da haɗin kai tsakankanin 'yan ƙasar Nijar. Allah ya sa wannan zaɓe ya kasance alheri ga ƙasar mu, kuma ya kasance wata dama ce ta ci gaba da kuma farfaɗo da Nijar gabaki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.